Ya ja hankali ga kafirai waɗanda suka ƙi karɓar saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, yadda Allah ya tsoratar da su, ya faɗakar da su ga abin da ya sami ya afku ga al'ummomi waɗanda suka gabata sakamakon bijirewa kiran da annabawan su suka yi musu. A waɗannan ayoyi da muka karanta yau, Allah ta'ala yana ba mu labarin irin yadda wasu suke inkarin tashin alkiyama. Suna ganin ita wannan rayuwa ta duniya ba zai yi a ce bayan an yi ta akwai wata rayuwa wadda za a binciki bawa ga abin da ya yi a rayuwarsa ta duniya. To shine Allah sai ce za'amal ladina kafaru an lan yub'asu. Waɗanda suka kafirta suna riyawa cewa ba za a tashi mutane bayan sun mutu ba. Nan a baya na yi wani karatu cewa Allah ta'ala yana hakaito maganganun kafirai ko munafukai ko Yahudawa, daidai waɗanda ba su yi imani ba akwai hikaya. Kan ce hikaya shine ka hakaito abin da mutum ya faɗa. Muka ce ɗabi'a ta Alƙur'ani, idan ya hakaito zancen waɗanda ba su yi imani ba, to imma a farkon zancen kafin ya hakaito din zai zo da lafazi wanda yake nuna wannan abun ba haka ba ne ba, ko kuma bayan ya hakaito din sai ya nuna gaba wannan abun ba haka ba ne ba. Haka ka'idar Qur'ani yake idan zai hakaito maganganun kafirai. Kaga nan Allah zai hakaito mana maganar da suka ce Allah ba zai tashi mutane bayan sun mutu ba. Kafin ya hakaito din sai ce za'ama, sirriya. Kalmar riyawa mai take nunawa? Mutum yayi itikadin abin da yake ba haka ba ne ba, mutum ya faɗa abin da yake ba haka ba ne ba. To kalmar za'ama, sirriya, kaga ma'ana magana za a faɗa ba haka bace ba. To amma da aka zo idan ja'aka munafiquna, usulubin sai ya canja, aka zo da wani sabon usulubi, domin a nan Allah zai kawo hikayar munafikai. Hikaya ce ta gaskiya, amma kuma ba gaskiya suke nufi ba. Kina da ce idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Kaga nan ba za a ga ba ko Allah ya ce to wallahu ya'lamu innaka la rasul, an tabbatar kenan. Amma wallahu yashhadu innal munafiqina zai ce za'ama alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta sun riya cewa ba za a tashi mutane daga cikin kabarurrukansu ba har abada. Allah ya ce kul, faɗa musu ya Rasulullah, ka ce bala, a'a, ba haka ba ne ba. Ita kalmar bala tana zuwa da mana biyu, haka ne ko kuma ba haka ba ne ba. Idan bala ta zo wato bayan tabbatarwa, tana nufin haka ne. Na zo kuma bayan korewa, tana nufin ba haka ba ne. E qalu lan yub'asu, shi ba za a tashi alkiyama ba. Tana ce ba ka ce bala, me kenan? Ba haka ba ne. Amma alaysa Allahu bi ahkamil hakimin? Bala, haka ne. Yawwa. In bala ta zo bayan tabbatarwa, haka ne. In ta zo bayan korewa, ba haka ba ne. Wata ma ba bayanin wannan ka'ida. Yau na dan sauri. Ko ka ce bala, a wannan batu ba haka yake ba. Wa rabbi, ka ce na rantse da Ubangiji na, la tub'asunna, tabbas wallahi sai an tashi. Thumma la tunabba'unna, sannan tabbas sai an tashi, sai an ba ku labari bima amiltum, daga abin da kuka aikata. Duk abin da kowa ya aikata sai ba shi labari. Wannan yana daga cikin gurare guda uku da Allah ya ce da manzon Allah ya rantse, ya rantse. Kuma duk gurare guda uku da akan alkiyama ne. Wa yastanbi'unaka a haqqun hu, suna neman labari wai a haqqun hu, alkiyama nan gaskiya ce? Qul i. Shi ba da fasara ki ko? Wani shi ba da kaji akwai ima cikin Alkur'ani. Qul i wa rabbi innahu la haqqun.
Duk mu'akkidat an faɗe su. Qul i, kace eh, wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, innahu, haƙiƙa lamarin da sha'ani na alkiyama, la haqqun, lalle tabbas ne. Guri na biyu kuma shine wannan: za'ama alladhina kafaru an lan yub'ath, qul bala wa rabbi, na rantse da Ubangiji na, la tub'athunna, wallahi sai an tashi, summa latunabba'unna, wala sai an ba wa kowa labari, bima amiltu, da abin da kuka aikata. Guri na biyu kenan. Ne da guri na uku kaga na uku kuma ya fi zuma, amma ya ɗauke. Guri na uku, gurare guda uku ne wanda Allah ya ce manzon Allah ya zo. Wanda in ya zo zan faɗa yanzu. Ko dan na sauri ne yau karatun a gurguje. Na ban ji ba, a ɗaga mu. Shi ne a cikin wa qala alladhina kafaru, shi da cikin suratul abin da ba fadar ba, sai suratul Saba. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a. Waɗanda suka ce la ce alƙiyama la ta'ti, ba za ta zo ba. Qul bala, ce ba a'a, wa rabbi, na rantse da Ubangiji. Wa qala la ta'tina sa'a, qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaib. Qul bala, kace eh, wa rabbi, na rantse da Ubangiji, la ta'tiyannakum, lalle tabbas sai ta zo muku, alƙiyama sai ta zo. Wa qala da ku kula da guda nawa? Kula da guda. Allah ya ce wa zalika ala Allah yasir, kuma wancananka tashin mutane bayan sun mutu abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Fa aminu billahi, saboda haka abin da kawai alheri nasara ga mutum, fa aminu billahi, ku gaskata da Allah, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku gaskata da manzansa, ku yi imani da manzansa, wan nurin ladhi anzalna, haka nan ku gaskata, ku yi imani da hasken da muka saukan masa. Nan an ce a yi imani da abubuwa guda nawa? Uku. Ma'ana wannan imani da abubuwa guda uku su ne tsira a ran tashin alkiyama. Wani abubuwa ne? Imani da wa? Dawa? Dawa? Fa aminu billahi wa rasulihi wan nurin ladhi anzalna. Ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzansa, ku yi imani da hasken da muka saukan muku. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah masani ne da abin da kuke aikatawa, babu abin da yake kuya a cikin ayyukan nan naku. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'. Ka tuna ta musu ya Rasulullah ranar da za a tattara su ga ranar tattarawa. A ranar da za a tattara mutane ga ranar tattarawa. Yawmul jam'i ɗaya ne daga cikin ranar alkiyama. Yawma yajma'ukum, a ranar da za a tattara ku, li yawmil jam'i, ga wuni wanda za a tattara dukkanin halittu, dan halittun farko da halittun ƙarshe. Shine yawmul jam'i kenan. Saboda Allah zai tattara mutanen farko da mutanen ƙarshe a guri guda ɗaya, dan Allah ya musu hisabi. Allah ce zalika yawmul, kamar da Allah ya ce zalika yawmun majmu'un lahum, zalika yawmun majmu'un lahum nas wa zalika yawmun mashhud. Kowa sai ya zo. Allah ce zalika yawmut taghabun, wannan wuni wanda za a tara kowa, zalika wancanan ka wannan wuni, yawmut taghabun, shine ranar kamunga, ranar kamunga. Kaga suna biyu ne: yawmul jam'i ranar alkiyama ce, yawmut taghabun ranar alkiyama ce, shine ranar kamunga, shine ranar hasara, ƙarshen hasara. An kira ta kiyama yawmul jam'i, za ta tada mutane. An kira ta yawmut taghabun domin rana ce da ‘yan wuta za su gaje gidajen ‘yan aljanna da yake wuta, sai a ba su. ‘Yan aljanna za su gaje gidajen ‘yan wuta na aljanna, domin Allah cikin tsarin rayuwa duk mahaluki, duk ɗan adam, mutum da aljan, yana Allah ya mai gida biyu: ya masa gida a aljanna, ya masa gida a wuta.
To idan aka alkiyama ga 'yan wuta ga 'yan aljanna, to su 'yan aljanna, gidajen 'yan wuta ya za a yi da shi? Ta ce da an ba ku, ta ce da an ba mu insha Allah. Su kuma gidajen 'yan wuta, gidajen 'yan aljanna da yake wuta, ba wanda zai haɗa gida biyu, ga gidan aljanna ga gidan wuta, a'a, ɗaya za a ba shi. To gidajen mu na wuta sai a ba 'yan wuta. A gani? To wata asara ce abunka mai daraja aka karɓa aka baka mara daraja. Wata asara ce abun da zai amfane ka aka karɓa aka baka wanda ba zai amfane ka ba. Shi ne mana at-taghabun kenan. Shi ne kike kira ga cewa al-min al-qubul kenan, huwa akhadhu shay'i biduni qima. A karɓa abunka ba a baka wanda yake da kima irin wannan ba. Ana samun wannan a cikin harkar ciniki, a ce an yi algab, ake cewa min al-qubul ko shine ma'ana shine a karɓa abunka mara kima a baka wanda, a karɓa abunka mai kima a baka kuma mara kima, a karɓa abunka wanda zai amfane ka a baka wanda zai cuce ka. To ana kiran ranar alkiyama yawmut tagabun. Ina da cewa zalika yawmut tagabun shine ranar da za a yi hasara, ranar kamunga, ranar mummunan asara. Wa man yu'min billahi, wanda ya imani da Allah, wa ya'mal salihan, yi aiki na ƙwarai, yukaffir anhu sayyi'atihi, Allah zai kankare masa munanan ayyukansa, ayyukansa ne marasa kyau. Wa yudkhilhu jannati, zai shigar da shi aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke gudana ta ƙarƙashin wayannan aljannatai. Allah ya yi ba shi nukaffir, domin ta aljanna ba a shiga da dauda ta zunubi, ba a shiga aljanna da dauda ta zunubi, domin ta aljanna mai tsarki ce, ba mai cika ko sai mai tsarki. Shi yasa idan mutum ya zo da datti na sabon Allah, sai an kankare wannan, an masa gafara, an wanke shi ga wannan, sannan zai shiga aljanna. Za a ce yukaffir anhu, za a tsarkake shi. Wanda bai samu tsarkakewa ba, to wannan shine sai ya shiga wuta. Allah ya kiyaye mu. In ya shiga wuta, iyaka dattin da zunubi iyaka zama zai yi a wuta. Ko ya kwana ɗaya, kaga dattin ba yawa kenan, ko ya kwana biyu, ko ya kwana uku, ko ya shekaru. Wanda kuwa yake da kafirci ko bai da wani Allah, to shi wannan dattinsa baya kankarewa. Shi sa in ya shiga wuta zai fita ba. Dattin ba zai fita ba. Kamar mutum ne a bashi bayan, a bashi riga mai dauda, riguna ce wannan mai dauda shi ka wanke ta, ina ta wanke wannan za ta wanke, amma ka ɗauko bayan gida ka ce ka wanke shi, ka tsaftace shi, zai tsaftace. To haka nan zuciyar da ta mutu da kafirci ko da bauta wani Allah ba za ta tabbata ba. Shi ta ba ta shiga aljanna ba. Aljanna kuma mai tsarki ce. Shi za Allah ya ce amma waɗanda suke babu ba su kafirci ba, ba su bauta wani Allah ba, amma akwai kurakurai na rayuwa, akwai zunubai, to wanda Allah shi shine yukaffir anhu sayyi'ati, Allah zai kankare musu zunubansu ya shigar da su aljanna. Allah ce khalidina fiha abada, masu dawwama a cikin ta har abada. Ka sai ta aljanna an shiga ba a fitowa, ni'ima ce dawwamammiya. Allah ka ba mu. Wallazina zalika al-fawz al-azim, wannan shine rabo wanda yake mai girma. Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, waɗanda kuwa suka kafirce suka karyata ayoyin da Allah, ulaika ashabun nar, waɗannan su ne ma'abuta wuta, khalidina fiha, masu dawama a cikin ta. Me yasa? Domin su ba za su samu tsarki ba. Wa bi'sal masir, makoma wutar jahannama ta munana, ko ka ce tir da makoma